Auren Bare, littafi na 7. Har soro mama ta bi tana ta zabga mata godiya. Juyowa Rahane ta tare da yin murmushi, "Haba mama 'yan biyu, irin wannan godiya haka kamar wadda na yi wa babbar kyauta. Ai komai da kika ga mutum yana yi to fa yi wa kai sani." Ta faɗa tana saɓa mayafinta a saman kanta tare da tura labulen buhun soron. Sannan suka kuma sallama a karo na biyu Rahane ta fita. Mama cikin gida ta dawo ta shiga kicin domin ta ɗora musu abincin rana ganin azahar ta kawo kai. Shahid ne ya yi sallama, bayansa su Ihsan ne. Kamar haɗin baki mama ce ta leƙo da kanta daga cikin kicin ɗin tana musu barka da dawowa. Sai da ta ɗora sanwar dafa dukan shinkafan sannan ta fito tsakar gida. Duk ta gama haɗa uwar zufa a jikinta. Shahid wanda ya cire kayansa na makaranta yana shirin fita mama ta kirawo tana mai neman wajen zama a saman tabarmar tsakar gidan. Dawowa ya yi daga baya, "Gani mama," ya faɗa yana tsugunnawa a gabanta. "Yauwa Shahid. Wajen maman Farida mai adashi zan tura ka, wannan 10,000 tawa da nake haɗa wa baby kuɗin magani za ta bani." Da kallo ya bi ta yana nazarin ta. "Mama, dan Allah me zaki da su? Wata matsalar ce ta faru?" Ya faɗa a nutse tare da yin tsam da ransa yana sauraron ta don ya ji me za ta ce masa. "A'a Shahid, wata dama ce dai Allah ya kawo mana." Tas ta kwashe komai ta gaya masa, sannan ta ɗora da, "Shi ne daman nake son ka zo ka je kasuwar Janguza, a nan komai zai fi mana sauƙi, amma ya ka gani?" Ta faɗa tana tsira masa ido don ta ji ta bakinsa. Sunkuyar da kansa ya yi ƙasa tare da saka hannu ya share hawayen da yake zubo masa. Sannan ya ɗago yana kallon ta, still wani ruwan hawayen bai daina zubo masa ba. Sosai mama take bin Shahid cikin zuciyarta da ko tarin tambayoyi ne dalilin hawayen nasa. Amma sai ta shiru ta zuba masa idanu tana kallon sa. "Mama, Allah Ubangiji ya bani nasara a cikin sana'a da za mu fara. Mama, haƙiƙa hawaye ba zai bar zuba min ba har sai na ga lokacin da ni kaina zan zame miki garkuwa insha Allahu mama. Sai na miki abin da za ki yi alfahari da ni. Kullum ina takaicin ganin ɗan kowa yana kama hanyar makaranta da safe, amma ni ƙanwata da yayyena sai dai su ɗora bokiti a ka su tafi talla. Ya Rabbi ka kawo mana ɗaukin dukkan Ya Rabbi ka kawo mana ɗaukin ka. Duk da hakan ma muna godiya a gare ka," ya faɗa yana miƙewa tare da kallon ta. "Bari na je ga karɓo na dawo." Bata iya bashi amsa ba har ya juya ya kama hanya wajen, saboda yadda yaran nata ya karyar mata da zuciyarta. Tabbas ko yanzu tana alfahari da Shahid, kai ba ma shi kaɗai ba, duka 'ya'yan da Allah ya bata tana alfahari da su. Fatanta a kullum Allah ya raya mata su cikin amincinsa, amin. Su Ihsan sallah suka yi suka ɗan kwanta baccin gajiya. Tana cikin wanke shinkafa Shahid ya shigo. A tsaye tare da cewa, "Mama, kawai lissafa min nayi sauri na je, kin ga garin akwai hadari sosai." Hannunta ta wanke tare da nufar kicin ta zuba shinkafar sannan kuma ta kuma dawowa. "Ka dai bari ka ci abinci ko?" Ta faɗa tana zama akan tabarmar da ke wajen. "A'a mama, ni dai na fi son na je na dawo tukuna." Lissafa masa komai ta yi cikin natsuwa, ta yi masa fatan alkhairi ya kama hanyarsa ta tafiya. Ita kuma ta miƙe ta yi kicin don ta duba sanwa. Sharaɗa 'yar kasuwa, tun da su Baby suka fita yau take ƙunci, hatta kallon arziki ba ta yi wa kowa ba. Haka suka yi ta cinikin awarar tasu, duk jikin su Husaina ya sanyi saboda ƙuncin da Baby take yi. Ƙarfe 3 awarar su ta ƙare ta wajen da su Siba suke suka wuce, wanda Siba ya yi saurin sadda kansa ƙasa yayin da ya ga Baby ta zo giftawa ta wajensu saboda tsoro, dan shi yanzu Baby mugun tsoro take bashi, ba wai ɗan kaɗan ba sam. Yarinyar ta riga da ta firgita shi tun ranar da ta ɗebo masa police. Suna tafe Hassana ta dube ta, "Wai ke wani salon iskancin ne yau na rashin magana ya motsa miki?" Ta faɗa mata tana tsare ta da ido. Tura baki ta yi gaba tana tafi tana gunguni. To duk ba ku ba ne za ku ce wa mama ƙarya nake akan exam? Wai idan na yi karatun nan ku zan yi wa?" Ta faɗa tana jan ƙafar da cikin sauri saboda ba ƙaramin haushin su take ji ba. Yadda suka zaƙe a wajen mama ɗazu, musamman Husaina, gaba ta bar su a baya tana mita. "Ke ma dai da ɓata baki ki, ni daman na san abin da yake damunta, shi yasa kika ga na yi mata banza," cewar Husaina wadda take kallon Hassana cikin dariya.
Ai halin Baby sai ita, Allah dai ya shirya mana ita. Ashe duk akan makarantar take wannan ƙuncin, Husaina ta faɗa ita ma cikin dariya. Tafiya suke suna suka kuma maimaita halin Baby har suka isa gidan, wadda ita tana gaba su suna bayanta ne. Cikin nutsuwa ya saka ƙafafun shi akan lallausan makeken kafet ɗin da ke malala cikin falon, wanda babu komai na tarkacen kujeru a cikinsa face TV tare da wasu irin tumtum da aka jera su. Uban ƙamshin da ke tashi tare da wani irin sayayyen sanyin AC da ke fama ratsa cikin falon. Sallama ya a can cikin ƙasan maƙoshinta tare da kallon wasu 'yan mata farare masu kyau, kana ganin su kaga tagwaye. Tun ma kafin ya ce komai suka yi saurin risinawa. "Yaya Aliyu, barka da fitowa, yaya aiki?" Da sauri suka bar wajen har suna rigargi, sanin ba zai tanka musu ba, sai a sannan na bi bayan su da kallo. Babu laifi, 'yan mata ne cikakku waɗanda kana ganin su ka san an sha boko, domin ba yara ba ne ba, kuma kallo ɗaya za ka yi musu ka san ƙannensa ne, saboda sun ɗan yi kama ta jini, sai dai su farare ne. Tsaki ya ja a fili tare da neman waje ya zauna. Still wata budurwa ce ta kuma fitowa cikin nutsuwa, wadda kallo ɗaya zaka masa ka gane ita ma ɗin ƙanwarsa ce, saboda kamar su da ita har ya ɓaci, hatta kalar fatar su guda ce, sai dai ita ɗin daga gani ta girme wa waɗannan tagwayen. "A'a, ya barka da dawowa, ina yini, ya aikin?" Ta faɗa tana nufar wani ɗan kwana a nan cikin falon. Ruwa ta ɗauko masa tare da glass cup, sannan ta kawo masa gabansa tana zama a gefensa. "Lafiya ƙalau Ami, ya yake office?" Shi ma ya tambaya. Dariya ta ɗan yi kaɗan. "Wallahi yaya, yau ɗin nan sai a hankali," ta faɗa tana gyara zamanta a gabansa, wadda daga gani ana good time a tsakanin 'yan uwan junan nan. "Okay, ina Ami?" Ya faɗa murya can ƙasan maƙoshi. "Tana bedroom ɗinta, amma na ga tana shirin fitowa nan ɗin saboda ya Abubakar ya ce ta yi masa dambu, yana hanya." Ware idanuwansa yayi waje. "Ai kam nima kamar ta san ban ci abinci ba yau." Dariya Amina ta saki a hankali tare da kallonsa. "Ya kai ma dai dan Allah ya yanke maka haka mu sha biki. Ai wallahi na yi farin cikin wannan haɗin da su Abba suka yi," ta faɗa cikin farin ciki. Haɗa rai sosai fiye da yadda yake da, tare da kallonta idanunsa wanda suka saka ta sami kyakkyawan nutsuwa akan dariyar da take yi. "Ke? Ni tsaranki ne?" Ya faɗa cikin serious magana babu alamun sassauci. Gintse dariyar da take yi tare da haɗa hannayenta waje guda. "Allah ya baka haƙuri." Tana faɗin haka ta miƙe ta yi ɗaki da gudu saboda tsoron kar ya kai mata mari, ta san halinta da sa da zafin zuciya da saurin hannun tsiya. Tsaki yayi a fili ba tare da ya ce komai ba, ya lumshe idonsa yana tasbihi ga Allah buwayi gagara misali. Wani irin sayayyen ƙamshi ne mai ratsa zuciyar ma'abotan jin sa ya ratso ilahirin falon. Sallamar wata farar mace ce tas marar jiki, kallo ɗaya za ka yi masa kaga bafulatanar asali. Sanye take cikin shigar jan Lagos lace wanda ya ji uban kuɗi mai tsada, sai zobuna da sarƙa da ya yi wa wuyanta da hannuwanta da jikinta rufe da farin mayafi mai touching ja a jikinsa. Ɗago da lumsasshen idanuwansa yayi tare da ƙawata fuskarsa da murmushi da ya yi masa kyau fiye da tunani. "Amin wa alaikumussalam Amina," ya faɗa tare da ɗan karkatowa ya tashi daga kishingiɗen da yake yana kallon ta cikin so da ƙauna. Ita ma faɗaɗa fara'arta ta yi tare da janyo tuntun guda marar tudu ta zauna a kansa tare da kallonsa. "Yau dai lafiyarka, na ga duk jikinka a mace?" Ya tambaye sa cikin kuluwa. Ɗan lanƙwamar da kansa yayi tamkar ƙaramin yaro tare da matsowa gabanta ya ɗora kansa akan cinyarta, tura bakinsa yayi gaba kaɗan, wanda ya matuƙar bani mamaki ganin yadda yake wa Ami kamar ƙaramin yaro. Cikin nutsuwarsa wadda ta gama bin jikinsa ya furta, "Wallahi Ami, yau ji nake duk babu daɗi, amma ina ga yanayin aikin yau ɗin ne," ya faɗa yana ɗago idanuwansa yana kallon ta cike da kulawa, ta kuma dubansa ita ma. "Ka ji kiran Alhaji Babba kuwa? Tun ɗazu ya aiko su Fahad. Dan Allah dan Annabi babana ka ji, kada ka kuma ja min cin zarafi a karo na biyu, tunda sun ce ni nake ɗaure maka gindi, kowa gidan nan laifina yake faɗa yake," ta faɗa cikin nutsuwarta. Tashi daga saman cinyarta tare da aro nutsuwa sosai sannan ya dube ta. "Zan je Ami, amma domin ke, ba da ban ke ba, na rantse babu wani zuwan da zan yi. Haba, wallahi abin da ake cikin gidan nan baya dacewa." Riƙe baki Ami tayi cikin ɗimbin mamaki, halinsa sam baya da rufe magana. Ta fito masa a baki ita yake faɗi, baya rufe.
Baya rufa-rufa, musamman idan ransa yana ɓace. To na ji, don Allah ka raba kanka da wannan zafin ran, babana, bana son ka da shi. Sannan kuma idan ka je ka san maganar da zaka faɗa musu, saboda daga ƙarshe dai ka san me zai biyo baya, ta faɗa ita ma fuskar ta babu daɗi. Lumshe idon sai tare da fitar da iska daga bakinsa. Na ji Amina, amma har ga Allah bana son wannan yarinya har zuciya ta. Haɗa ranta tai sosai. Ka ce mu ma duka baka son mu, ni kuma duk duniya bani da kamar Khadija tunda ta iya buɗar baki ta furta maka so na ji ina son ta, Ammi ta faɗa tana kawar da kanta gefe. Dariyar gefen baki ba tare da ya ce komai ba. Ni mamakin shi ma na yi yadda na ga ya sake sosai da mahaifiyar tashi, suna magana kamar ba wannan miskilin ba. Ammi, kin sauke dambun? Ta ji amon muryar shi a cikin dodon kunnenta. A'a, da saura, na saka Habiba ta duba min. Haɗa rai. Ammi, dan girman Allah ki daina baiwa masu aiki suna taɓa mana abinci. Gwara su Bawa, amma waɗancan yaran duk ƙazamai ne. Dariya ta saka. To babban ƴan ƙyanƙyami, na ji wannan dai na bata ne saboda ina da uzuri. In ba za ka ci ba, idan ba za ka ci ba, kai ka sani. Girgiza kanshi kawai tare da sauka wayar shi wadda ya mayar da ita silent. Ganin missed call ɗin abunsa ya yi wajen five, jikinsa na rawa fara neman ringing one abban nasu ya ɗaga. Salam ya yi cikin sallama ya cikin nutsuwa tare da furta, "Afuwan Abba, wallahi ban ji kiran ka ba." Daga cikin wayan abban nashi ya ce, "Na ji babana, babu komai, ya gida da aiki?" Ya faɗa cikin kulawa. Cikin nutsuwa shi ma ba su amsa da, "Lafiya alhamdulillah Abba, ya Lagos ɗin?" Shi ma daga nashi ɓangaren yayi, "Lafiya ƙalau Abba, ka ban gaya maka saƙona ba?" Ya lumshe ido da ware su akan Ammi wallahi wadda take kallon shi. "A'a Abba, bai gaya min ba, amma yana hanyar gida saboda ba mu haɗu ba yau." "Okay, daman so nake ka zo nan Lagos kamar Saturday, akwai kayan da za su biyo jirgi saboda Umar zai taho gida weekend. Sai dai ka karɓe shi, ni kuma gobe zan wuce China, kaga ba zai yiwu a bar su Bilal su kaɗai ba, sai mu ga ba daidai ba." Shafo sumar kansa yayi wadda bata cika yawa ba saboda askin da yake mata sai na saisaye, tare da furta, "To baba, babu komai. Allah ya kai mu, zan biyo jirgin dare ranar Friday," ya faɗa cikin bin umarnin mahaifin nasa. "Allah ya maka albarka Aliyu, ban taɓa neman abu wajen ka kayi min musu ba, ko da hakan bai maka daɗi ba. Yadda kake min biyayya, kai ma Allah baka masu yi maka, amin," ya faɗa. Ya faɗa cikin jin daɗin addu'ar mahaifin nashi wadda idan da sabo ya saba jinta wajen dukkan mahaifan nashi guda biyu. Katsewa yayi tare da kallon Ammi. "Please Ammi, ki ɗan zuba min na ci na tafi ɗaki, kin ji? Nan da jibi zan wuce Lagos." Murmushi tayi tare da kallon sa. "To ya za ka yi da baƙin da za su zo muku ranar Lahadin? Na ji ka ce kuma sabbin customers ne." Shafa kanshi yayi tare da jin da ɗan yin jim kaɗan. "Babu komai, zan haɗa su da ya Usman, duk da dai ni suka sani a wajen," ya faɗa cikin confidence. "A'a, ba a haka, kaga dai su ɗin baƙi ne, me zai hana ka ce masa ya bari ranar Lahadin ko da daddare sai ka tafi can ɗin?" Waro idon sai ya ce, "Haba Ammi, ai babu wani uzuri da zai katse naku a wajena. Ke dai ki saka ni a cikin addu'ar kawai," ya faɗa cikin ladabi. "Addu'a kullum cikin maka ita muke tare da ƴan uwanka baki ɗaya. Allah ya yi muku albarka, amin," Ammi ta faɗa cikin jin tausayinsa saboda kaf ƴaƴanta ya fi kowa kulafucin iyaye, yana da mugun rauni akan iyayensa, yana son su over. Tashi tayi da kanta ta je ta haɗo mishi dambun cikin madaidaicin plate saboda shi ɗin ba ma'abocin cin abinci da yawa ba ne. Zaman Ammi kaɗan wani magidancin namiji ya shigo wanda ya girmi Aliyu nesa ba kusa ba, sai dai shi bai kai Aliyu kauri ba, kuma shi yana da hasken fata kamar ta Ammi. Sallama ya hannunsa riƙe da wata farar baby mai kyau. Da sauri yarinyar ta bi gaban Aliyu ta rungume shi. "Uncle, ina yini? Ka siyo min chocolate ɗin?" Ta faɗa cikin shagwaɓa. Ɗaga ta yayi yana mata wasa. "A'a Afra, har an dawo daga school da wuri haka?" Ya faɗa duk hankalinsa yana kanta, ya ma manta da wanda ya shigo ɗin, sai da ya murmushi ya mishi magana. "A'a, tuzurin Ammi, kai ne a nan?" Ya faɗa yana dariya kaɗan. Dan haɗa ransa yayi. "Ya Abubakar, dan Allah ku daina, wallahi bana so." Dariya wanda aka kira da ya Abubakar ɗin. "Ai yanzu na sa ka magana, miskilin banza," ya faɗa yana neman wajen zama. "Ammi, please ki ba mu abinci, yunwa yau kowa yake ji a gidan nan," ya faɗa cikin kwantar da kai. "Kai, ni fa na gaji, ka je can kana siyo muku wannan laulayin na matarka, ina ga ba zai bari na huta da dahuwa ba," Ammi ta faɗa tana kiran Amina ko Hassana wani ya zo. Cikin sauri 'yan matan ɗazu suka zo, ganin ya Abubakar sa suka tsaya a wajen, amma babu wadda ta yi gigin kallon saitin katanga.
Wanda ya ɗora Afra a kan cinyarsa yana cin dambu yana bata ba tare da ya kalli kowa ba. Yana gama cin abinci ya tashi, baki ɗaya kafaɗarsa ɗauke da Afra wadda ta yi bacci. Miƙawa Amina ita ya gani yadda suka cika falon suna hira da ya Abubakar kamar wani sa'ansu, ba ƙaramin bashi haushi hakan yake yi ba. Don haka ya fita kawai yayi, fita kawai yayi ba tare da ya kula kowa ba. Yana ƙoƙarin kai kanshi part ɗin shi Alhaji Babba ya ga Usman na ƙoƙarin kutso kanshi cikin part ɗin nasu. Don ɗan dakatawa yayi har ya ƙaraso. "Kai kuma ina zuwa haka?" Usman ya tambaye shi cikin barkwanci. "Wajen wancan tsohon zan je, wallahi ya riƙe wuta," ya faɗa rai a haɗe. Dariya Usman ya saki. "Alhaji, aikin Alhaji yana kyau, shine maganin manyan tuzuran maza. Je ka na Khadija, ba da kanka a sare," ya faɗa tare da maƙe dariyarsa. Ba tare da ya dubi Usman ba ya ja ƙafarsa ya bar wajen. Cikin hukuncin Allah yana ƙoƙarin kai kansa cikin part ɗin Alhajin ya hango tashin motar Fahad ɗin. Ya hango tashin motar Fahad ɗin gidan Alhajin, wanda yake zaton tare da su Alhajin suka fita, ƙila wani wajen za su je. Ajiyar zuciya ya sauke tare da barin part ɗin Alhajin. Bai yi gigin shiga part ɗin Abban Bauchi ba saboda gudun yawan magana. Sulalewa ya koma part ɗinsu. Tun daga falon farkon falon kake jin hayaniyarsu, ga ya Abubakar da Usman, wanda daga ji tsabar hira ce ta yi daɗi a falon Amin, amma shi kam bai yi gigin shiga ba. Haka ya ja ƙafarsa ya haura samansa, alwala kurum yayi tare da nufar masallacin da ke cikin gidan nasu. Da gudu Baby ta hankaɗa buhun soron gidan nasu da suka yi labule da shi ta yi tsakar gida. Bata tsaya a nan ba, banɗaki ta tafi, wanda tun daga bakin masan take faman fesa gudawa da ta taso daga wajen tartalarsu. Ta jima a cikin banɗakin tana faman abu guda kafin ta gama ta wanke jikinta ta fito waje, idanuwanta yayi mugun yin ja. Ɗaki ta shiga ta cire kayan jikinta, ta yi sauri ta yi saura daga ita sai ɗaurin tsakar gida ta kuma dawowa ta tarar da mama tana buɗe kayan miya da su shinkafa, ga su Shahid a zaune da su Hassana, duk suna ta taimakawa mama wajen kunce kayan. Wurin zama ta yi, samun gurin zama ta yi tana hamma tare da kallon mama. "Mama, ki ce za ta fashe." Da kallo duk suka bi ta. "Za ta fashe a ubanki mama kike gaya wa haka, shegiya uwar ƴanci?" cewar Shahid wanda ya yo kanta kamar zai dake ta. "A'a, ba dole in faɗi haka ba, irin wannan gara da za mu ci yau, wani ɗan albarkan ne ya yo mana wannan taimakon, kamar ya san dama damuna ce akwai ci wannan karon." Sai dai mama ta ɗora wata kan. Matsalar Baby dai ɗaya ce a rayuwarta, ita ce ci. In dai ita za ta samu ta ci, to fa hankalinta zai kwanta. "A'a Baby, ki mana addu'a, wannan wata dama ce Rabbana ya kawo mana." Tas ta kwashe komai ta gaya mata kamar yadda ta gaya wa su Hassana. A maimakon mama ta ga Baby ta yi farin ciki, sai ta ga ta miƙe tsaye tare da nufar hanyar kicin. Abinci ta lodo a kwano ta zo ta zauna ta soma ci ba tare da ta ce komai ba. Sai can kuma ta ɗago, "Mama, kin amince 'ya'yanki su tafi can kamfanin masu kuɗi su kai abinci? Mama, ba kya gudun wulaƙancin masu kuɗin nan na yanzu da wasunsu ba su san darajar ɗan adam ba?" Da kallo kowa ya bi ta cikin mamaki. "Ni fa gaskiya na fi ganewa auren nan yadda duk wanda ya min na ci uwarsa a sauƙi, amma wannan kamfanin sam raina bai bani alkhairi a kansa ba, don haka ban da ni a cikinsa." Dukkansu kallon ta suke cikin mamaki. Jikin mama ya sanyi sosai. "Baby, yaya? Baby, kamar yaya babu alkhairi? Ban fahimce ki ba. Duk da baki da wata nutsuwar kirki, amma hakan ba zai hana ni na baki haƙƙinki a nan ba," mama ta faɗa duk ranta yayi wani iri. "Haba mama, ke ma dai kin manta halin fatan tsiyar ƴar taki, musamman idan ranta bai so abu ba. Mu dai za mu je, Allah ya karya bakinki mai fuskar tumatur," cewar Husaina tana hararar Baby. "To Allah ba ku sa'a, ni dai kar a ce wata rana ne ni wallahi mama ban yi murna ba, gwara ma na koma school ɗita ma baki ɗaya," ta faɗa. Fu ta miƙe abincin ta ɗauki abincin da ta yi ɗaki. Murmushi kawai maman ta saki tana addu'a Allah ya zaɓa musu abin da ya fi zama alkhairi akan hakan, amin. Sosai sosai suka fitar da komai tare da adana waɗanda za su lalace. Shawararsu kuma ta tsaya akan za su na yin dambu da alale kawai kafin su ga ko kuma abin da Allah zai yi. Har dai suna faman aikin shinkafar dambun sabida 'yar Hausa ce. Ita kuma Baby bata fito ba sai alwalar sallar magariba. Ko da ta fito ta yi ta koma ɗaki ta yi sallah. Hijabi ta ɗauko ta yi gidan.
Iya. A ɗaki suka kulle da Sadiya suna labarin shirmensu wanda babu komai a labarin sai za su yi wa su Salisa dukan tsiya. Ke Baby, baki ji wata magana da na ji jiya ba? Cewar Sadiya tana kallon Baby. Ina jin ki, bani na sha. Ke dai bari. Wai ashe Yaya Aminu da Yaya Nura 'yan biyun ku suke so, jiya na ji suna gaya wa Iya. Amma ba za a yi maganar ba sai nan da 'yan watanni, kafin nan sun ƙara school ɗinsu. Wata ƙara Baby ta saka, wayyo ni har na hango yadda nake hararar su Salisa a rabon kayan fati, kuma wallahi ba za mu gayyace su ba iyayen gayya ba, saboda haka su cinye mana kayan fatin mu. Dariya Sadiya ta saki. Ke dai Baby baki da wata magana sai ta ci. Yanzu dai bana son ki gaya wa kowa wannan maganar. Amanatan amana, in kika ci ta ci ki, babu ruwana. Wata harara ta zabga mata. Wa zan gaya wa? Ke ma dai hmm. Ke ni fa zancen makaranta na zo na miki, gobe zan koma don wallahi bana iya wannan tallan kamfanin da mama ta samo mana. Ba nan ta zauna ta kwashe komai ta gaya Sadiya ba. Dariya suka yi tare. Sadiya ta ce, tab, wallahi ni ma na goyi da bayan ki, gwara tallar awara akan kai dambun can, saboda wajen fa na ji an ce akwai maza da yawa, ni kuma kin ga bana son yawan maza a waje. Tagumi Baby ta yi tana ji yadda Sadiya ke shato sharri tana liƙa wa waɗannan kamfanin wanda ko hanyarsa bata sani ba. Sai da Iya ta gama tuwo ta kawo musu shifal nan Baby ta kwalanƙwashe ƙafafu tana kai loma bakinta, sai da suka share tuwon nan tsaf sannan suka yi sallar isha'i. Kana Baby ta yi wa Iya sallama suka wuce gidan su Baby. Lokacin da suka je duk gidan nasu ya hargitse saboda yadda su mama suka baje kayan aiki. Da kallo kawai mama ta bi ta tare da cewa, Baby, zo ki wanke 'yan kwanukan can tunda na ga dare bai yi ba. Da taimakon Sadiya suka wanke wanken, sannan kuma suka kuma raka Sadiya har gida. Sai ita kuma ta juyo a hanya ta ga Habu mai icce. Ah Baby, sai ina haka? Bata sami zarafin kallon shi ba saboda ta yi mishi wata muguwar tsana. Sanin halinta ya sa ya ja ƙafafun shi ya koma inda zai, ita kuma ta nufi gida. Kanta tsaye ta ɗaki ta nufa, ta fito da uniform ɗinta na makaranta ta yi filo da shi, kana ta kwanta da shirin school gobe.